Tashar Kundin Shahara.
Ango Suleiman da amaryarsa Ba'amurkiya sun keta hazo zuwa ƙasar Amurka. Wannan fa shine abin da Malam Bahaushe yake cewa, abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba.
Da ke na saba.
Idan kuna bibiyar wannan tasha ta Kundin Shahara, a baya mun baku labarai kala-kala akan wannan soyayya ta Suleiman Bahaushe mazaunin jihar Kano da Baturiya Janine 'yar asalin ƙasar Amurka.
Zuciya kai ta ɗauka, abin nufi kai kaɗai.
Kuma mun baku labarin ne tun daga farkon wannan soyayya har zuwa wannan lokaci da Allah ya kaddara babban al'amari akan wannan haɗuwa, wato aure sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To su dai waɗannan masoya babu abin da za su ce da shafin Facebook, domin kuwa ta nan ne lamarin ya faru har zuwa wannan lokaci.
Sare in ce da ke ungo, zobe na ƙauna.
Kamar yadda Baturiya Janin ta tabbatar, ta kamu da soyayyar Suleiman ne tun bayan da ta ga gaskiyar shi da riƙon amanar shi a sakamakon wasu da suka yi niyyar damfararta a shafin na Facebook, inda shi kuma Suleiman ya zama sanadiyar rusa wannan damfara.
Ni ba zan ji ba.
Baturiya Janin dai ta ji matuƙar daɗi da wannan ƙoƙari da Suleiman ɗin ya yi mata, inda daga nan alaƙa ta fara ƙulluwa a tsakaninsu.
Kamar da wasa, so ya shige ni ya zauna.
Daga ƙarshe kuma Baturiya Janin ce ta fara gabatar da soyayyarta ga Suleiman, inda shi kuma ba tare da wata wata ba ya amince da ƙudurin nata, duba da la'akari da ya yi cewa abin bai saba da addini ba.
Ka cinye gasa, san baka da makusa.
Hakika mutane sun sha cece-kuce akan wannan soyayya, inda wasu suke ganin Janin ta yi wa Suleiman tsufa, inda wasu kuma suke ganin wannan haɗi ya yi daidai tunda dai bai saba da addinin Islama ba.
Nufi kai kaɗai nake so, ba zan haɗa ka da wani ba.
Wanda wannan cece-kucen da mutane ke ta yi shine ya kular da jarumar Kannywood Mama Daso, inda ta fito ta kora jawabi.
To, salamu alaikum jama'a. Na ga wasu maganganu suna ta yawo a social media akan auren wani yaro Suleiman da wata baturiya ba Amurkiya mai suna Jane. Ana ta cece ku ce, ana ta wane ne bai kamata ya aure ta ba, ta girme shi, a'a ta ma haife shi, a'a ta ya bar zuri'arsa bai aura ba zai auro ta. Me zafi? Jama'a, mu daina barin san rai muna take koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmai muke fa, kuma duk masu wannan ƙanana ƙananan maganganun wallahi ƴan uwanmu ne musulmai. Menene idan namiji ya auri baturiya wadda ba addinin su ɗaya ba? Kan shi aka fara? Kuma bayan haka a ina ne aka ce haramun ne kar a auri yaren da ba naka ba? Mutane kuna da sa jahilci, idan baka san abu ba a addini ka je kai bincike, ka tambayi masana ko ka nemi littattafai ka karanta, ka tabbatar cewar ba haramun ba ne wani yare ya auri wani yare, ko wani fata baka ko fara su auri junansu wanda ba iri ɗaya ba. Menene idan ita ba musulma ba ce, ta yiwu hanyar shiryar ta ce Allah ya kawo mata sakamakon aurenta da Suleiman ɗin ya yi. Ta yiwu da haka ne a hankali suna zaune zaman auratayya, Ubangiji zai karkato da zuciyarta ta koma musulma. In ma ba ta koma musulman ba suka yi auren su ba haramun ba ne. Ana fatan 'ya'yan da za su haifa insha Allahu su za su zama musulmi, tunda dole gadon ubansu za su yi.
To koma dai menene abin da Allah ya kaddara babu wanda zai iya hana faruwarsa, domin yanzu ma magana nan da muke yi da ku tuni Malam Suleiman Fanshekara da baturiyar matarsa suka keta hazo zuwa ƙasar Amurka domin a can ne za su zauna tare da juna.
Farin ciki nake ina.
To don haka mu ma muna fatan Allah ya bada zaman lafiya kuma ya tabbatar da dukan alkhairin da ke cikin wannan aure, ya kawar da sharrin da ke ciki. Amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.